على حب.
Face sai dai matsayi a cikin soyayyarka na samu guri na zama babban masoyin annabi. Allah sa kowa zama masoyin annabi.
Inni saqimun ya habibi.
Ya Rasulullahi, ni dai mara lafiya ne, ina cikin jinya.
Ishba ala hadha.
Ba komai ne yake damuna ba ya Rasulullahi, na zo ne ina neman, na kawo kukan neman magani.
Shakat ilaika.
Na kawo kuka gare ka ya Rasulullahi.
Ya mujibu.
Ya kai ne mai amsawa.
Mali dawa'un.
Ba ni da wani magani ya Rasulullahi.
Illa illa araniya
Illa fi yadayka. Face na ganni tare da kai shine warkewar jinyar ka.
Ya man shafa kulli.
Ya wanda ya warkar da dukkanin wata jinya.
Allahu ya samadu mujibu.
Ya Ubangiji, idan zunubi ne ya hana ni isa annabi, ya mai amsawa, ya mai amsawa.
Qarrabani qurban.
Ka kusatar da ni kusa da annabin ka mana.
Jayi katim
Ba dan ni ba, dan alfarmar katibul auliya Shehu Tijjani.
Wa haqqi sayyidil
Idan haƙƙin sayyidul anami shine annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mali muradu.
A rayuwa ba ni da wani muradi.
Illa adum kadama.
Face da dawwama cikin hidimta maka ya Rasulullah.
Inni faqirun.
Ni dai mabukaci ne ya shugaba.
Arzuquni ruqya.
Ina neman arziki, ka arzita ni cikakken arziki in kalle ka.
Walau takum sababan.
Kai wannan ganin naka ya Rasulullah, ko da zai zama mun sanadin mutuwa ta ne, ina so in kalle ka ya Rasulullah.
Munqizi aw fil
Kai wannan ganin ya Rasulullah, a bacci ne ko ido na bi, ina buƙatar kallon ka.
La siyama anta.
Ya Rasulullahi, bare kai mai tausayi ne Akan halittu, kai mai tausayi ne, za a iya kallon ka kuma a zauna lafiya.
alal kala'i. Fidaka nafsi wa
Fansar iyaye da karan kaina na bari a gare ka ya Rasulullahi.
Azwaji wal
Mataye da ƴaƴaye duka na bari su ga kai ya Rasulullahi, ina son ganin ka.
Saraftu mali wa zamani.
Dukkan dukiyata da lokacina na tafi da su cikin soyayyar ka ya Rasulullahi.
ala widadi Walan nada kullu man yujibka.
Ba na bari dukkan wanda ya amsa kiranka, in na gan shi ina son shi ya Rasulullahi.
Walau sagirun.
Walau ƙarami ne shi ko babba ne shi.
Laulaka ma wajada.
Ya Rasulullah, in ba dai kai ba dukkan samuwa da ba a same shi ba.
Walan takun kullun ni'ami.
Ba wata ni'imar da za ta zama ni'ima in ba dan kai ba ya Rasulullah.
Ya ajwadun fil
Ya wanda ya fi kowa kyauta a cikin halittu ya Rasulullah.
Juduhu ammal.
Shi ne wanda kyautarsa kowa ya samu tun daga kan kiyashi har zuwa ƙarshen mala'iku.
Kulli misalan ya
Ya Rasulullah, ka zama mun tsani mana.
Ya man yasil kulli.
Ya wanda ya sada dukkanin halittu.
La naf'a fi aini.
Babu wani amfani ga kunne ko ido, ba su da wani amfani. Illa takun sababin misali da sahibi sirri iyali. Idan amfani ne ido zai maka, sai dai ya amfanar wajen sanadin saduwa da annabi. Duk wani mai amfani, idan amfanin da zai maka bai zama sanadin saduwa da annabi, to ba amfani ba ne, wahala ne.
Ya wallahu fadalil ilahi.
Ya wanda falalan Ubangiji yake gare shi.
Zilli widadika ya.
Ka ƙara mun soyayyar kamar ya cika makin annabawa.
Laysa gina illa widadika.
Babu wani wadata a duniya in ba soyayyar annabi. Idan ka wadata da kuɗi, duk wadatar ka, idan babu soyayyar annabi, wallahi kai talaka ne.
Zilli qubulan ya imami.
Eh, ka ya Rasulullahi, ka amsa mun, ka amsa mun ya shugaba.
Summa salatu ma'a.
Ina salati da sallami.
Tatimmu haja.
Da wannan salati muke tawassuli a biya mana bukatun ya Rasulullahi.
Ya man yadu.
Da daɗin ibadi. Ya wanda ya dawwama cikin kiran bayi.
Ila zawal abad.
Bai gushe ba, shine a farko, shine a tsakiya, shine a ƙarshe. Shi annabi shine tun fil azal yake kira, shi aka fara yi, ya gama ibada. Duk wanda ya zai ibada shi ya koya masa, yanzu shi yake koyarwa, haka bai zai gushe ba har ranar kiyama, sallallahu alaihi wasallam.
Ya man lahu kalakal kulikal azimi.
Ya mallahu kulukin azim, ya wanda ɗabi'a mafi girma take gare shi.
Bi kalqihi ya hadil anami.
Bi kulukihi ya hadil anami, da kyakkyawan ɗabi'ansa bai ke shiryar da mutane, ba sai ya jawo aya ba. Idan ya maka mu'amala mai kyau ko zaka ji ka miƙa wuya, sallallahu alaihi wasallam.
Bihi takum hadal hayati.
Da shi ne fa wannan rayuwa take kasancewa, inda ba shi kowa sai ya mutu wallahi.
Li ajlihi qama.
Kuma dan shi za a yi tashin kiyama, ko ka yadda ko kar ka yadda, ran kiyama abin da zai kai mu shine mu ga waye annabi. Idan ba haka ba, ran kiyama tana tashi wuta za ka yi, kai dan wuta ne.
Ya
Allah ya ce ikra kitabaka ka sai bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai ka rubuta tun aka bari ko mala'iku sun zo za su kama su ce rubuta aikinka, Ce ba ta wada ce yawunka, ina abin rubutu? Ce littafin. Za ka rubuta tun daga ran da ka zo aka duk ware ma littafi. Na cuci yarinya kaza, na ci abinci na kibiya ₦100. Ranar nan na je kasuwan ƙauye mun yi ciniki, na cuci mai kasuwan naira kaza. Duk sai ka rubuta. A rana kaza mun zauna gurin maulidi mun yi kaza, ana maulidi na ba da 500, na ba da sarka a wani, na dafa abinci na ba makota. Duk sai ka gama rubuta tas. Ƙarshen takardar in mai kyau kai zaka ga an rubuta eh sakamakon ka kaza. Shikenan. Idan an tashi ranar kiyama, wa wudi alkitab fatar mujrimina mushfiqina ma fi yaquluna ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce za mu watso littafi daga sama, kowa zai tafki nashi. Mutumin kirkin ya tafki nashi, za ka ta hawa umu qra'u kitabiya, ku ga littafi na karanta. Wanda ya san bai na kirki wace lam mutu kitabiya zai mai da hannunsa ba ce ni ba ban littafi na ba. Amma idan ka tafki littafin fa za ka karanta, kaga abin da yake ciki. Fatar al-mujrimina mushfiqina mimma fihi. Mutumin banza zai ga abin da yake cikin littafi sai ce to mali hazal kitabi, wannan littafi me yasa ne shaka la yubadiru sagiratan, baya barin abu kalila. Dan awara guda ɗaya na biyar da na ci mahid aka rubuta, wala kabiratin, bare ka je ka sha giya ka yi zina, duk gashi an rubuta. Illa ahsaha, face sai an tara shi. Kamar yadda hadisi yake cewa inna ma hiya amalukum uhsiha lakum, ku sani da ayyukan ku ina kiyaye muku ita. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan na kiyama daidai aikin da kuka yi zan baku. Wa man wajada khairan falyahmidillah, wanda ya ga alkhairi ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya ga sabanin haka, fala yalumanna falumu anfusakum. Kar ka zarge mu, Allah ya ce ka zargi kanka, kai kai da hannunka. To ran kiyama an kaga kai dan wuta ne, ka tafi wutan mana. Mala Yakubu, an baka littafin ka, kaga dan aljanna ne, kai tafi aljanna.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Ba zai je ko ina ba sai an jira an ga dan waye aka taru. Sai kowa irinsa ya rena fata, dan wuta ma zai nemi ya gaji da tsayuwar ranar a kai cutansa. Sai ga on top ya fito, the brilliant light shining after a darkness, the gentle, the giver, sallallahu alaihi wasallam.
Adamu.
Yana fitowa zai fito da kayan da ba a taba kallo ba, yana kamshi irin wanda ba a taba ji ba, tafiya irin wanda yake yi, in ya je yana kirarin Allah ba a taba jin irin kalmar ba, zai yi wa Allah da shi. Allah ce irfara suka tashi ya Rasulullah, yau ba ranar ibada ba ne. Sal tubba, tambayi an baka. Kai ƙarshe ma if almashi ta ne kawai, je kai abin da kaga dama, zaɓi wanda kake so kai shi aljanna. Kana ga in ba da shi ba za a tsaya ne, tunda kowa ya san inda zai je ya tafi kawai ma. Sai ya zo sannan a nuna ma hanyar ka tafi. In ya zo an gan shi, idan kai ka yi rashin ladabi dama, to daga ka gan shi ma kai azabar ka ta faru. Saboda haka annabi ne kaɗai dan shi ake tashin kiyama, li ajalihi qamal kiyama.
Ya awwalun fil alamin.
Shi ne farkon manzanni sallallahu alaihi wasallam, ai farkon halittu ko shi kaɗai Allah fara yi.
Na'am. Ya ya ba'isun sharafil anami.
Ya wanda tasar da shi a cikin mu ya zama mana ɗaukaka.
Na'am. Ya
Ba dan annabi ya fito a cikin ba da kaskantattu ne. Fito da annabi a cikin saka kuma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf.
Na'am.
Kaga alkhairin da ya tashi samun mu sai ga ni wani wa dan yaron nan mara hankali mara ilimi har ina magana ce annabi ya ce kaza. Sabanin annabawan da idan annabi ya shuɗe ya gama zamaninsa ba mai cewa qala Allahu qala Rasulullahi, babu. Mu kuma saboda girma da Allah ba mu, mun fito a cikin mai girma. Sai ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'umma ta ma kamar annabawan bani Isra'ila su. To Allah mun gode da ka fito da mu cikin sa.
Alhamdulillah. Ya awwalun fil mursalin.
Ya farkon manzanni,
Ya akirul anbiya ali.
ya ƙarshen dukkanin annabawa. Kaji ya rufe ƙofa, shi ya buɗe, shi ya rufe.
Na'am. Muqdil ladzi ajazal qubai.
Shi ne mai bayarwa har ya gajiyar da mai karɓa.
Ya saqiyan fawqal gamami.
Ya shi ne mai shayarwa fiye da girgije.
Ya man bihi kulakal kuluki.
Ya man bihi kalakal kuluki, ya wanda da shi aka halitta dukkanin halittu daga dusa-dusa.
Na'am.
Shi annabi shine original. Kullu ma ana basharun mislukum yuha ilayya, na ai ita take tabbatar da wannan.
Na'am.
Shi annabi ne original. Misalin ka shine photocopy ko?
Ya
Mai habibi, in ka je ka ɗau hoto, da kai da hoton ka waye ne? Duka kai ne, amma hoton misalin ka ne a ciki. Kullu ma ana basharun, ni mutum ne, amma kuma ku misali na ne, saboda ku ne dusa dusa. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rahatul arwahi ta.
Ya wanda yake rayar da rai gaba ɗaya.
Ya man zuhir fil khalqi.
Ya wanda ya bayyana a dukkanin halittu.
Wa ismuhu taqawal
Ai sunansa ne ya tsira jiki. Idan ka ganka sai zaka ga munjaye hasabe, munjaye dal.
Ya man bihi dara diyuri.
Ya wanda da shi ne tsuntsaye suke furewa, wanda ke ta alam mai rabi da tsairi fawqa musafati wa yaqbil ma yumsikuhunna illa rahama. Idan tsuntsu ya fure ce ba ku gan shi ba ne, ai ba komai ba ne yake riƙe shi face rahama. Waye rahama? To abin da zai baka wannan an faɗa Allah aya Qur'ani. Idan ka ware fufuke haka zai baka munjaye hasabe, munjaye dal. Wannan ma an ka ware zai baka haka. Wannan zahiri da batini kenan, duka shi.
Wa ismuhu sawaral jisami.
Ai sunan annabi shine suran jiki. Idan ka ɗauki cinyan nan ita kaɗai zai baka nan munjaye hasabe, wannan zai baka nan.
Antal azimul uzama.
Kai ne mai girma, in ma akwai wasu masu girman kenan. Ba akwai ake cewa menene suna annaba masu ɗan girman nan? Ulul azam min ar-rusul. To ai Allah ya ce suna da girma, amma sai ya ce faddala ba'dhum ala ba'd wa rafa'a ba'dhum darajat. Idan ana kallon su da girma, lokacin da annabi ya zo su ma sunan su yaran bi, saboda mai girma in ya zo kowa dole ya sauka kasa. Na.
Laysal ula izatal imami.
Ba wani girma ma annabi ya zo guri kawai babu.
La usalli salatika.
Ya Ubangiji, ka yi salati, salati cikakke.
Summa salam ma'a salami summa wasallim.
Salami Ka yi sallami shi ma cikakke.
salami tami. Ala habibika man hadani.
Zuwa ga masoyinka ɗin nan wanda ya shiryar da ni.
Ila siratika tam.
Zuwa hanyar ka cikakkiya mai gaskiya ɗin.
Wa alihi wa
Salati da alayensa da sahabbansa.
Humul ladzi.
Su dai ɗin nan wa'annan ɗin nan suka yaye min damuwar bakin ciki.
Man tabi'ar
Da wanda duk ya bi annabi, Allah ka sa cikin wannan salati. Da babanmu Shehu na Koki, shugaban mu, jagoran mu, radiyallahu ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Alaikum.
To ga malam yana za mu yi awar abun magana ya dan.